Kalu inna lillahi. Masu sauraro dai sai ku gyara zama tsab domin jin yadda wata amarya mai suna Saudat ta yi wa mijin nata yankan rago bayan da ta bashi guba na tsawon kwanaki 3. Ta ga hakan bai ajalinsa ba, daga ƙarshe ta bashi maganin maye, inda da bisani ta ce ya rufe idonsa, inda ta ɗauki wuƙa ta yanka shi. Nan dai kamar yadda kuke gani lokacin da aka gudanar da wasan bol ɗinsu ne da kuma yadda aka gudanar da ɗaurin auren, duk da dai an bayyana akan cewa na ciki na ciki, amma kun ga yadda take nuna kamar akwai soyayya a tsakani, amma duk da haka bai hana ta yi masa yankan rago ba. Sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakken rahoton da muke ɗauke da su da kuma wasu 'yan takaitattun bidiyoyi har ƙarshe. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha mai suna Gido 24 TV, kafin dai mu kai ga sako muku cikakken rahoton, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka, domin jin yadda wannan amarya mai suna Saudat ɗan shekara 18 ta yi wa mijin nata wato mummunan kisa ta yankan rago, bayan da ta bashi guba har na tsawon kwanaki 3, daga ƙarshe kuma ta bashi maganin maye, inda ya fara fita daga hayyacinsa, ta ɗauki wuka ta yanka makogwaransa, inda makwabta suka kawo masa ɗauki.
Cikin wata sanarwa da 'yan sandan suka fitar, sun bayyana cewa lamarin ya auku ne a unguwar Farawa cikin ƙaramar hukumar Kumbotso a jihar Kano. SP Abdullahi Haruna Kiyawa shine wadda ya rattabawa wannan takarda hannu, kuma ya ce tsakar dare ne wadda ake zargin ta yanka mijinta da wata wuƙa a wuya. Malam Lawan Bala Farawa makwabcin marigayin ne, kuma ya shaida min yadda suka fito da shi zuwa asibiti.
Ina cikin gida a zaune, da yake maƙocina ne shi wannan mai gida. So gidansa yana kallon gidana shi mahaifinsa. Sai na ji ya fito yana ihu. Fitowar da zan yi sai na hange shi yana ce min gidan Salisu ba lafiya. Sai na ce masa Alhaji lafiya? Sai ke ce a ba lafiya. A tsallaka gidan nan a gani. To tsallakawa da muka tura yaro aka tsallaka aka sami yaro ba lafiya. Sai aka samo mukullin gidan a hannun mahaifiyarsa, tana da yastaraki. Aka shiga gidan aka buɗe muka shiga. To shigar da za mu sai muka sami yaro a cikin jini. Muna dubawa sai muka hangi ƙofa a rufe. Mun kasa buɗe ƙofa, saboda haka muka yi ƙoƙarin mu samo hanya mafi sauƙi, sai muka ɓalla bogula ɗin. Da muka ɓalla bogula aka shiga ciki aka sami yaro a cikin jini. Na tambayi yaro, Salisu waye maka wannan aiki? Sai ce wallahi matata ce.
A lokacin da sauran ransa kenan da numfashi?
A lokacin da ransa da numfashinsa. Saboda haka sai na kama yaro da ni da wani yaro almajiri da muka da ya tsallaka ya buɗe mana. Muna hanyar Aminu Kano, Allah ne ya masa cikawa.
Na tambayi Malam Bala Farawa ko me ya shiga tsakanin ma'auratan da har ake zargin amarya ta daɓawa mijinta wuƙa?
To wallahi babu abin da ya gaya mana cewar ko akwai wani rikici a tsakaninsu, saboda mu dai abin da na sani muna tafiya da mahaifinsa da mahaifiyarsa yana ta musu addu'a. Na gode abin da kuka yi mana a rayuwa, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ji kan mahaifanku. Yana ta musu addu'a kuma yana ta salati yana addu'o'i. Wannan shine irin maganganun da muke da shi.
Ana cewa kamar auren zumunci aka yi musu, ‘yar uwarsa ce, dama ba ta so ne ko shi baya so ko kuwa me ya faru takamaimai?
To wallahi ka san tunda ni maƙoci ne ba zan iya cewa akwai wani abu na ƙiyayya ko wani abun nan ba, amma dai abun da su mahaifansa suke gaya mana cewar aure ne suka yi shi na soyayya, domin akwai wani wanda shi yaron ma yake so, suka ce a'a, yarinyar ta ce ba ta son shi. To sai suka ce to ya nema ko a cikin wasu ne a cikin dangi, sai suka ba shi wannan. Tsakanin mahaifiyar yaron da ita mahaifiyarta kusan iya da ƙanwa ne dai, abun nan suna da dangantaka dai a tsakaninsu.
Ga dai kuma yadda dai aka tattauna da shi mahaifin Salisu Idris wanda ake wa lakabi da ɗan malam, wato dai Alhaji Idris Ibrahim, mahaifi ga wato Salisu da wannan yarinya mai suna Saudatu da aka fi da suna Sayyada ta masa yankan rago.
Ko wacce ta ce ita ba ta so.
Da shi ɗin a baya?
Da shi ɗin kuma shi kenan da ta ce ba ta so, shi ma ya kiyaye mata. Saboda haka muka ce masa duk yanda za a yi a gidan nan a ɓangaren Hajiya ka samu yadda guda ɗaya ka aura. Shi kenan ya ce to shi kenan ya gano wannan Sayyada ita ta yi masa, saboda haka zai aure ta. Ta ja ta ɗaki ta tambaye ta, ta ce ke ma kina son sa tsakaninki da Allah? Ta ce tana son sa. Kuma in ya je zance duk ran Juma'a ba ta ƙin zuwa gunsa zance, ba sa ƙin yin hirar su. In abu take da buƙata ma za ta saya mata. To aka zo aka wannan aure haka ta faru. Tunda gaskiya ta ɓoye ƙiyayyarta ba ta yi tsakaninta da Allah ba. Duk abin da ta yi idan ta yi don biyan buƙatar ta ne ko don wani cin mutunci ta yi.
Ga ta ga Allah da ya halicce ta, ga kuma duniya. Mu dai mun ce mata ga ta nan ga Allah. Mu da su ba ma buƙatar komai, ba za mu yi shari'a da su ba.
To mahaifiyarsa dai Binta Abdullahi ta ce ko a kwanaki 3 kafin faruwar hakan sai da amaryar ta rufe masa ƙofar ɗaki ta hana shi shiga.
Nan da ya zo ya ce min dai ta rufe, ce to ka rabu da ita. Tun da ɗakin guda biyu ne, ce ka je kai kwance ka ɗin, ya ce min to shi kenan.
Da ta rufe ƙofar ta hana shi shiga, me kuka fahimta?
Ni ban fahimci komai ba wallahi. Tunda dai wacce aka haɗa sun ba a ta yi aura ba ai. Ita wacce da ta ce ba ta son sa sai muka haƙura. Ita kuma ɗin kawai je ganta daga baya daman tunda wancan haɗin da aka yi bai haɗu ba, ya ce to yanzu sai a haɗa wannan ɗin tunda Allah ya nufa. Sai ya ce umma za a kai kuɗi, na ce to malam a kai maka kuɗi Allah ya sanya a na ce ka gani dai maka, na ce ba ni ne ya zaɓa ba, ya ce ya zaɓa. Ni fata na da yi Ubangiji Allah ya sa aljanna firdaus ce makoma.
Tabbas dai wannan al'amari dai yana ci gaba ne da muni da irin yadda mata suka mai da kisan mutane ba komai ba. Haka kuma zalika dai tabbas karuwar kashe-kashe ya yi gagarin matuƙar karuwa musamman ma dai a arewacin ƙasar ta Najeriya. Al'ummar wasu sassan arewacin Najeriya sun shiga tashin hankali da rudani a 'yan makonnin nan sakamakon samun karuwar rahotannin kisan ganganci waɗanda a mafi yawan lokuta ma makusantan mamatan ne ake zargi da musu wannan munanan kisan. Kashe-kashe da hukumomin tsaro ke ba da rahotanni an aikata cikin wasu jihohin arewa kamar Kano, Bauchi da kuma Jigawa na ƙara jefa al'amarin tambaya a zukatan al'umma cewa shin me yake faruwa ne? A wannan rahoto mun duba wasu kashe-kashen gilla masu tayar da hankali da suka faru cikin wata ɗaya a waɗannan jihohi. Bari mu fara jihar Kano kamar yadda muka sako muku yadda wato Saudat Sayyada ta kashe mijinta a jama'ar unguwar Farawa a birnin Kano. Sun waye gari cikin gigita da tashin hankali bayan bullar rahoton kashe wani sabon ango da ake zargin amaryarsa ta yi masa yankan rago kamar yadda 'yan sanda suka rawaito. Matasan unguwar dai sun tunzura inda suka yi gungu-gungu da safiyar ranar Talata 6 ga watan Mayu suna juyayin abin da ya faru kafin zuwan 'yan sanda waɗanda suka tabbatar lamarin bai daɗe kasancewa ba. An dai ɗaura auren zumunci ne a ranar Lahadi 27 ga watan Afrilun shekara ta 2025 kamar yadda bayanai suka ce tsakanin marigayi Salisu Idris Larai wadda aka fi sani da Malam ɗan shekaru 30 da amaryarsa Saudat Jibrin Adam wadda ake cewa Sayyada mai shekaru 18. Gidan rediyon Dala FM Kano ya rawaito cewa makwabta ne suka jiyo hayaniya abin da ya sa suka kutsa cikin gidan domin kai ɗauki. An garzaya da Salisu asibiti, daga bisani likitoci suka tabbatar da cewa angon ya riga mu gidan gaskiya. Wasu makwabtan ma'auratan sun ce sai asibiti ne ma da yawa suka lura cewa cikin raunukan da angon ya ji har da yankan maƙogwaro, domin mutane da dama ba su tunanin ma cewa an yanka masa maƙogwaro ba sai daga baya. Haka kuma zalika dai daidai a cikin jihar Kano Dabo, inda kuma daidai a Kanan 'yan sanda suka kuma ba da rahoton kashe wani magidanci ɗan shekaru 30 mai suna Shehu Muhammad a unguwar Ɗanbare cikin ƙwaryar birnin Kanon Dabo. Mai magana da yawun 'yan sandan Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya ce mutum biyu ake zargi da aukawa gidan mutumin cikin daren Talata inda suka far masa da sara da adda. Ya ce an kama wani matashi da ake zargi da hannu wadda ake kira da suna Aliyu Umar ɗan shekaru 20, kuma an gano makaman da aka yi amfani da shi wajen aikata wannan mummunar kisan. Jaridar Aminiya Intanet ta rawaito cewa wani abokin kasuwancin marigayin wadda ake kira da suna Haruna Nuhu Husaini ya ce 'yan fashin sun shiga gidan Shehu Muhammad ne a daidai lokacin da suke shirye-shiryen tafiyar sallar asuba. Ta ce mazaunan unguwar ne suka yi kukan kura suka kama ɗaya daga cikin 'yan fashin wanda ake zargi shine jagoran gungun, daga bisani kuma suka damƙa shi a hannun 'yan sanda. A ranar Litinin kuma 5 ga watan Mayun nan 'yan sanda a jihar Jigawa suka ba da rahoton kama wani matashi ɗan shekaru 20 mai suna Muhammad Salisu bayan sun zarge shi da farwa mahaifinsa da adda. Wata sanarwa da SP Lawan Shisu Adam ya fitar ta ce lamarin ya faru ne a unguwar Bakin Kasuwa cikin yankin Sara na ƙaramar hukumar Gwaram da ke jihar Jigawa a arewacin ƙasar ta Najeriya. A cewar su, Malam Salisu Abubakar wanda likitoci a wani asibiti da ke birnin Kudu suka ce ya riga mu gidan gaskiya, magidanci ne mai shekaru 57 kuma ya ji raunuka a kafaɗa da wuyansa sannan da ƙirji. 'Yan sandan sun ce an tura batun hannun sashen binciken manyan laifuka na rundunar da ke Dutse don ci gaba da bin diddigi, kuma da zarar sun kammala bincike za su gurfanar da waɗanda ake zargi a kotu. Haka kuma zalika dai a ranar Juma'a kuma 2 ga watan Mayu rundunar 'yan sandan jihar Bauchi ta ba da rahoton kisan da ta ce mai yiwuwa da ganganci ne kan wani tsohon shugaban ƙaramar hukuma wato Malam Isa Muhammad Wabi mai shekaru 66. Ta ce harin na da alaƙa da gungun wasu matasa da suka auka wa dattijon kuma suka yi masa jina-jina a unguwar Fadama Mada cikin birnin Bauchi. A cewar 'yan sanda, waɗanda suka farwa Malam Isa Wabi Abokan Abdulgafar Isa Muhammad ne, matashi mai shekaru 24 kuma ɗan marigayin. Ta ƙara da cewa cikin tsakar dare ne wani Ahmad Abdulkarim wanda aka fi sani da suna Abba da Faruk Malami ko Ajebo suka kutsa kai cikin gidan da misalin ƙarfe 3, sannan suka kulla kashe Isa Wabi wanda ya ji raunuka a wuyansa. 'Yan sandan sun ce ɗaya daga cikin waɗanda ake zargi mai suna Ajebo shi ma ya ji raunuka mai yiwuwa saboda ramuwar gayya daga wani da ya fusata, kafin daga bisani likitoci suka tabbatar da cikawarsa. Sun ce suna yi wa Abdulgafar Isa tambayoyi kuma yana ba su haɗin kai da muhimman bayanai. Ha kuma zalika dai amarya da ta rasu ita ma a hannun angonta. Sai kuma a ranar Asabar 26 ga watan Afrilu ne wata amarya ta gamu da ajalinta bayan angonta ya tursasa mata mu'amalar aure a ƙauyen Tungo na ƙaramar hukumar Sassan Kankar, in ji 'yan sanda. Bayanai sun ce angon ya gayyaci abokansa uku ne, Nura Basiru da Matuƙa Lawan da kuma Hamisu Musa, dukansu 'yan shekaru 20, zuwa gidansa su je su riƙa masa amarya don ya biya buƙatarsa ta aure. Wata dai su je su riƙe masa matar tashi, shi kuma ya samu ya biya buƙatu. Binciken 'yan sanda ya nuna cewa angon ya shiga damuwa bayan shafe mako 2 da aure, amma amarya ta ƙi yarda da shi. Mai magana da yawun 'yan sandan Jigawa SP Shisu Lawan Adam ya faɗa wa gidan jaridar BBC kamar yadda Gido 24 TV ke karantowa. Ya ce wadda aka rirriƙe ɗin ta yi ta kururuwa, lamarin da ya ja hankalin makwabta da jami'an tsaro waɗanda suka je suka kai mata ɗauki. Ya ce bayan kai ta asibiti ne likitoci suka tabbatar da musu da cewa abin da ya faru cikin wannan dare ya yi sanadiyar mutuwar matar. Shisu Adam ya ce angon, wanda ba su bayyana sunansa da na amaryar ba, sun kama shi tare da abokan da suka rirriƙe ta bisa zargin haɗa baki da aikata kisan. Jami'in 'yan sandan ya ce hasashen su amarya ta yarda da angon ne saboda mai yiwuwa ba ta son shi, amma aka dage wajen haɗa auren da ya zama ajalinta. Sai kuma matar ƙanin da aka buga wa taɓarya. Duk da dai a wannan mako cikin jihar Jigawa kuma a ranar Alhamis 24 ga watan Afrilu, 'yan sanda sun sanar da kama wani matashi ɗan shekara 25 mai suna Buhari Sule bisa zargin kashe matar ƙaninsa mai suna Ummi Sale bayan ya mankare ta da taɓarya. Sanarwar da mai magana da yawun 'yan sandan Jigawan CP Shisu Lawan Adam ya fitar ta ce wanda ake zargin ya kuma bugawa Hauwa Alkasim 'yar makwabcinsu taɓarya inda ta samu mummunan rauni. Lamarin da ya faru ne a ranar Laraba a ƙauyen Gunka cikin ƙaramar hukumar Jahun, amma 'yan sanda sun ƙara da cewa ana kyautata zaton wanda ake zargi yana da taɓin hankali. Sai kuma matashiyar da ta mutu wajen zubar da ciki. A ranar Alhamis ɗin dai 'yan sanda a jihar Bauchi suka sanar da kama wasu matasa uku 'yan garin Misau bisa zargin haɗa bakin kwartanci da sanadin ɓarin ciki da kuma yiwuwar aikata kisa da gangan. Sanarwar mai magana da yawun 'yan sandan jihar Bauchi CSP Ahmad Muhammad Wakili ta yi zargin cewa biyu a cikin waɗanda aka kama, Usman Umar da Sallau Ayuba, sun ja ra'ayin matashiyar 'yar shekara 18 suka sadu da ita a karo da dama, lamarin da ya kai ga ta samu juna biyu. Bayan sun farga ne, in ji 'yan sandan, sai suka gayyaci wani Abubakar Muhammad mai shekara 35 inda suka yi tayin bashi ladan kuɗi idan ya yi wa mai juna biyun allura domin zubar da cikin da take ɗauke da shi. Sai dai bayan allurar sai da matashiyar ta kamu da tsananin rashin lafiya, lamarin da ya sa aka ranga da ita zuwa asibiti. Daga bisani kuma likitoci suka tabbatar da cewa ta rasu. Sanarwar 'yan sanda ta kuma ce matasan sun kuma ambaci sunayen mutum shida wanda ake zargin sun haɗa baki wajen aikata wannan mummunar ɗanyen aiki. Bayanan dai suna ɗaya daga cikin aika-aikan da na kisan gilla da ya faru a arewacin ƙasar ta Najeriya duk dai a cikin ƙasa da wata ɗaya kacal da irin waɗannan munanan kashe-kashe suka faru, kisa na gangan, kisa na ban haushi, kisa na abin tausayi da duk da suka afku a cikin iya wata ɗaya kacal a arewacin ƙasar ta Najeriya.